Wannan wuri an zo, ma'aikatan da suke cikin wannan wuri ma'aikatan gwamnati, jiya jiyan nan an zo an ce dole sai sun fita. Sun yi kamar suna ƙoƙarin fita, yau an zo an fitar da su da ƙarfi. An ce wannan wuri an siyarwa da ɗan gidan gwamna.
Wani wuri?
Wannan wuri da fike bayan mu, public procurement office da ake fi sani da ofishin due process. Wannan siyarwa da ɗan gidan gwamna da aka yi, ba wannan wurin ne kurin aka siyar masa ba. A garin nan an siyar masa da wurare na gwamnati sun fi 100, sun fi 100, duk mun sani. Kuma dukkaninsu kowa ya sayarwa, ko me ya yi da su, ba shi kaɗai ba. Sai mun ba wa gwamnati mai shigowa shawara ta karɓe waɗannan wurare, saboda wuraren al'ummar jihar Kano ne, wuraren hukuma ce. Babu wani mahaluki da zai mallaka wa kansa kayan al'ummar jihar Kano mu zira masa ido mu ƙyale shi. Wannan kwamiti na bankaɗo kadarar gwamnati da aka salwantar, na bankaɗo gidaje da filaye na gwamnati da mutane suka mallaka wa kansu, ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen bibiya ko ina aka yi, ko waye ya yi, kowa aka bawa, ko waye ya saya. Za mu tantance wannan wuri. Abin takaici, wurin nan an yi masa farashi ya kusa miliyan 500, amma an siyarwa da ɗan lele naira miliyan ƙasa da naira miliyan 10, shi kuma har ya sayar ya karɓi awalaja a hannun wani. Wannan zalunci ne da rashin imani. Wannan daidai yake da yi wa al'ummar jihar Kano da kadarar jihar Kano ta'addanci. Gwamnati mai shigowa za mu ba ta shawara a matsayin kwamitin bankaɗo wannan ta'annaci, za mu ba wa gwamnati shawara cewa duk wanda aka ba wa an ba shi iska, duk wanda aka siyarwa ya siya an ba shi iska. Kuma ba wai za a karɓe wannan dukiya ta al'ummar jihar Kano daga wajensu ba ne, a'a, sai mun kai su an hukunta su a kotu saboda kassara jihar Kano da suke ƙoƙarin su yi, saboda ta'addanci dukiyar al'ummar jihar Kano da suke yi, saboda mayar da kayan al'umma kayan su da suke yi. Wannan abu ne ba za mu saurara ba, ba za mu ɗaga kafa a kai ba. Wannan abin da suke wasan kwaikwayo ne suke yi.
To amma ba kwa tunanin akwai doka ce ta ba wa shi gwamna dama ya yi abin da yake so ga ƙasa?
Abin da yake so da wace irin doka? Ai babu wanda aka ba wata doka, ba wata doka da ta ba wa kowane mahaluki damar yayi abin da yake so. Komai a gurbin ka'ida ake yi. Shi abin da Bature yake kira overriding public good, public interest, shine abin da za a kyautatawa al'umma. Al'umma, shi duk wanda aka ce shugaba ne yau, burinsa shine ya kyautatawa akasarin al'ummar da yake shugabanci akasarin lokuta, ya daɗaɗawa akasarin al'ummar da yake jagoranci akasarin lokuta, ya saka su cikin walwala akasarin lokuta, ba a kuntata musu ba, ba a dinga ƙwace kayansu ba, ba a dinga abin da yake nasu a mallakawa kai ba. Wannan public interest shine in an ce land use aka ce gwamna zai abin da ya ga dama, to shikenan, gwamna ya fi ba shi da doka, ba doka a kansa. Kuma ai ita ai shi doka cewa ta yi abin da yake naka ma, mallakar kanka, gwamnati tana iya karɓa saboda ta yi amfani da shi domin jin daɗin al'umma, domin jin daɗin al'umma. Amma babu wata doka da ta ce abin da yake mallakar gwamnati za a mallaka wa, a ƙwace wa hukuma, a ƙwace wa mutanen jiha don a bawa wani mutum shi shi kadai, kuma a karya masa farashi, a wulakantar da wannan abu, a banzatar da wannan abu. Kuma wannan wurin ya kama da fili, ai ba land ba ne ba wannan. Wannan wurin gida ne. To wannan wurin ofishi ne. Mutane da suke cikin ofishin na fasa aiki da ƙarfin tsiya aka fitar su, da ƙarfin tsiya aka fitar su. Kuma gobe suke so su rusa wannan wurin. Duk wanda ya rusa wannan wurin, wallahi sai yayi biki. Duk wanda ya rusa wannan.